Nake ka sake ni, ina so in ƙara aure.
Anya kina cikin hayyacinki?
Ina cikin hankali na sarai, ba zan yi rashin hankali a tattare da ni.
Are you sure?
Eh.
Muna zaune kalau akan abin kwaɗin duniya.
Eh.
To na sake ki saki uku, in dai saki ne.
Ta fi nono fari.
Hello?
Hello baby, kana ji na kuwa? Ka gane ni kuwa?
Suwaiba, wai ke ce?
Wallahi ni ce. Ni ce Suwaiba ce wallahi, matar abokinka. Dama abokinka ne ya sake ni, yanzu nake so wallahi dama ka san ka taɓa cewa kana so na wani shekara a baya. To shi tunda kaga yanzu ya sake ni, nace bari in kira ka sai mu magana auren mu da ni da kai.
Kin ga dakata. Kamar yan aure ki yanzu.
Ba zan iya auren ki ba gaskiya yanzu, tunda yanzu ba zuwa ce ke ba budurwa ba.
Kawai ban san abin da ya fito da ke daga gidan mijinki wani yanzu in ɗebe ki a haka? A'a.
Na shiga mai gida.
Waye screen din wayar shi ya fashe yana so ya gyara bai da kuɗin gyara? Waye sensor wayar shi ya fashe yana so ya gyara bai da kuɗin gyara? Waye batir din wayar shi ya lalace yana so ya gyara bai da kuɗin gyara? In har dai kai ma kana buƙatar power bank, ka zo jihar Kano. In ka zo jihar Kano ka ce ina ne Zuro dandalin yan fim. Kana zuwa Zuro ka ce ina ne Al'amsar Towa. Kana zuwa Al'amsar Towa, office din yana nan a sama E20. Sunan kamfanin SNK International Limited.
Don Allah kai haƙuri ka mai da ni.
Ke look at my face. Shi abokin nan da ke kira shi a waya, shi zan kira a waya. In ya ce in mai da ke, sai in mai da ke. Look at my face.
This one na Baban Tunkiya.
Lafa.
Me gadi?
Hajiya, salamu alaikum, gani.
Me gadi? Na ce ka cire riganka mu shiga ciki.
Eh?
Ka cire riganka mu shiga ciki.
Gaskiya ba zan iya ba.
Wallahi, wallahi Allah idan har baka biyo ni mun shiga ciki ba. Muddin kana so ma ka tabbata a cikin gidan nan kana aiki, ka bi ni mu shiga ciki. Idan ko baka bi ni ba, wallahi idan mai gidan ya dawo zan ce ga abin da kake nema a gare ni. Kaga dole a kore ka, kayi batan barkatantan.
In dai har sai na tsallake umarnin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ki ga mijin naki. Ke fa mata aure ce ba. Ki zama mai koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ba aure sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Duk dan sunna yana son sunna. Kawai a matsayin ki na mata aure sai in biya miki saboda iya shege naki. Kawai mu je mu kada omo. Da wata fuska zan je in kalli Ubangiji? Ke da wata fuska zan je ki kalli Ubangiji? Me zaki ce wa mijinki? Na biya miki waje muna fasikanci sai Allah ya ɗauki rayuwarki. Me zaki ce ubangijinki? Ko kuma sai mijinki ya shigo, me za mu ce mai? Mun ci amanarsa. Kar ki manta Allah subhanahu wata'ala da kansa sai la taqrabu zina. Kar ka kusanci zina, ba ma ka aikata ta ba. Allah fa, Allah da yayi ka. Allah da yayi ka ba. Dan Allah dan Annabi ki daina haka.
Haka ne wallahi, na fahimta kuma na gane kuma na ji daɗi. Dama an ce kyan musulmi cikakken musulmi, idan aka yi maka nasiha ka ɗauke ta, tunda dai ba zuciyar Fir'auna ne da ni ba. Wallahi na gane kuskure na, amma akan wani sharaɗi. Dan Allah dan Annabi kar ka gaya wa mijina, kar ya san da wannan magana.
Ai duk wanda ya rufa wani asiri, shi ma Allah zai rufa mai asiri. Wallahi har zuciyata ba wanda zan ga wannan abu. Ki haƙuri, Allah ya samu dace. Burina dai Allah ya samu ta can Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ke yar uwata, ki ƙaurace wa zina. Ya kai ɗan uwana, ka ƙaurace wa zina. Domin ita zina abu ce mai ciwo. Allahn da ya halicce mu ya ce kar mu kusanci abin. Ba zan zagi 'yan iska ba, ba zan zagi mazinata ba, sannan ba zan zagi ɓarayi ba, ba zan zagi masu shaye-shaye ba. Sai dai in yi addu'ar Allah ya shirye su, domin su ma 'ya'ya ne kamar mu. Wanda ya ɓata ya ɓata. Sai dai mu ce Allah ya dawo da su hanya. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi min sharing.
Ina ake sai da injin buga kuɗi?
Lafa.
Tambaya nake yi.
Ke dalla wa dalla, look at my face. Ke mun wanda kika ji ya ce mu tafiye kafa ta zai dan Allah da Annabi a ce ana wai da injin buga kuɗi. Ke me yasa ma ke so a nuna miki inda ake sai da injin buga kuɗi?
Kaga, Alkur'an na gaji ne.
Lafa.
Saboda na sai da kuli-kuli, na yi tallan tuwo-tuwo, na yi tallan kunu, na sai da kunun aya, na sai da kunun gyaɗa, na sai da funkasau.
Sannan kuma kin sai da sigari.
Ban sayar ba, ban sai da sigari ba. To duk wanda ya zo ya ci bahi, he hana ni kuɗin. Shi ne ni kuma na gaji. Kawai na ce kawai don Allah don Annabi ka gaya min inda ake siyan injin buga kuɗi. Kawai in na siya, he in dinga buga kuɗin, he in je in gyara screen ɗin wayata saboda screen ɗin tana da tsada.
Kwantar da hankalinki. Ai ba sai kin je kin wannan abubuwan, kin je kin yi damba, kin je kin yi haubori ba, sannan ki samu kuɗin naki je ki canza script ɗin wayarki. Akwai wani sabon kamfani SNK International Limited, suna sai da screen na kowace iriyar waya.
A cikin farashi mai sauƙi. Idan ɗaya zaka siya, akan sari za a baka. In biyu ne, akan sari za a baka.
S&K Intaloluwa. To yanzu a ina suke?
Suna nan a jihar Kano, nan Zuro, dandalin 'yan fim. Kina zuwa Zuro kice ina ne Al'amsar Towa. Suna nan a cikin plaza Al'amsar Towa, saman bene. Ina gaya maki, E20 shine sunan lambar shagon nasu. E20, kar ki manta fa.
Uwa.
Yau na ga iska.
Bayan iska bace ni. Kawai na ji ka burge ni ne da ka gaya min gurin nan. Ka san mu mata akwai mu da son banza. Barin ma ni.
Look at my face.
This one na Baban Tunkiya.
Lafa.